Mu mun gama aikin mu ai. Murja ta fita daga hannunmu ta je hannun kotu. Kaga ai ba a hannunmu take ba. Wancan abu da ya faru ka san ba a hannun Hizba ya faru ba. Tsakanin alkali ne da kurkuku, ba a gidan Hizba ya faru ba. Ko yau muka ga wanda ya karya doka, kowaye za mu kama shi. Kowaye kuma. Haka kuma dalilin da ya sa mai girma gwamna ya rubuto min takarda ya ce, malam, mun yadda da kai, kai mutum ne tsayayye jajirtacce mai aikin musulunci. Don haka na baka wannan hukuma ka jajirce ka gyara ta kuma ka gyara al'umma. Haka gwamna ya rubuto min. Kuma har yanzu gwamna bai ce min kak ne aiki ba. To kaga wanda ya bani aiki in bai ce in ya ce kan na yi, to kaga shine nake da magana. Amma wanda bai bani aiki ba, in ya ba daidai ba, kowa ya sai na gyara masa. Dokar Hizba tana aiki ne akan kowa, kuma kai ma kaga alama. Ba wanda muka tsallake wanda ya karya doka wanda ba mu kama ba. Kuma aikin mu Hizba in muka kama ka mun gama aikin mu sai mu kai wa kotu. Da kuma kotu alkali in ya gamsu da hujjojin da muka bashi ya hukunci, in bai gamsu ba ya saki mutum. In ya masa doka, iya aikin Hizba shine taimaka nasiha, ta baka shawara, in ka karya doka ta kama ka, in ta kama ka me za ta da kai, ta kai ka kotu. To me alkali zai yi? Ya fita daga hannun Hizba.